2024 tamkar zama ne na kai ga mutuwar fuji'a na ita ƙungiyar ta CEDEAO da kuma ƙasar Faransa. Jaridar ta ci gaba da cewa za a gudanar da zama taron ne a birnin Abuja na tarayyar Najeriya, a cewar wata majiya ta kusa da waɗannan takardu. Shekara ɗaya bayan ficewar ƙasashe uku na ƙawancen ƙungiyar AES, Niger, Burkina Faso da Mali, waɗanda suka fice daga cikin ƙungiyar ta CEDEAO suka kafa tasu mai sunan ƙawancen ƙasashen yankin Sahel, AES. Kuma wannan taro na CEDEAO da za a yi ranar 15 ga wannan watan na Disamba taro ne da ke da haɗarin gaske, inda wasu ke ganin mutuwar AES ce ta zo, amma wasu kuma na ganin mutuwar CEDEAO ce za a halarta. A wani labarin na daban, jaridar L'Actualité ta rubuto cewa yin watsi da wani agajin ƙungiyar tarayyar Turai, Union European, da Nijar ta yi, Nijar din ta ƙara tabbatar da cikakken 'yancinta, ba musu, shine saƙon da magabatan na Nijar suka tura ƙungiyar ta tarayyar Turai, Union European, kan agajin da suka ce za su bayar kan ɓannar da ruwa ko ambaliyar ruwa suka yi a damunar bana. Jaridar ta ci gaba da cewa ya kamata a yi tuni da cewa Nijar ta kamun 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ita ce take yarda da irin wannan hali na karamta na cewa kullum sai dai ka tara hannu a baka, ko da abin bai taka karya ya karya ba. To yau ba haka abin yake ba. Muna faɗawa masu yin zagon ƙasa, kuma mun yi matuƙar mamakin jiji kan wata kafar watsa labarai ta ƙasa da ƙasa tana mai cewa mahukuntan Nijar sun ƙi su karɓi wani taimako daga ƙungiyar tarayyar Turai da zai taimaka musu kan ɓannar da ambaliyar ruwa ta yi musu. Wai sun faɗi haka ne don su nuna wa al'ummar ƙasa cewa mahukuntanmu na yanzu ba su damu da kukan talakawansu ba. To mu mun san in har akwai wani abin da ya sha gaban waɗannan mambobi na majalisar ceton ƙasa CNSP, bai wuce su ga sun daɗaɗawa al'ummar ƙasar nan da rai ba, in ji jaridar L'Actualité. Sai jaridar Niger Inter Hebdo, wadda ta rubuto cewa saboda rashin bin ka'idar da aka tsaida ta farashin siminti, an rufe wasu wuraren sayar da simintin su tara har tsawon kwanaki 15. A cikin wata sanarwa ne ta ranar 29 ga watan jiya na Nuwamba da ministan 'yan kasuwa Asuman Saidu ya samu hannu, aka rubuto cewa an rufe waɗannan wuraren kasuwancin su tara saboda suna sayar da siminti mai lambar CAM 32.5 a sama da yadda aka ce a sayar da shi jika 55 a nan birnin Yamai da kewaye, in ji jaridar Niger Inter Hebdo. A wani labarin na daban, jaridar ta Niger Inter Hebdo ta rubuto cewa dangane da neman ganin an zauna lafiya a cikin ƙasa, wasu mayaka 'yan tawaye su ɗaruruwa ko kuma su da dama da ke cikin rukunonin 'yan tawaye na ƙungiyar FPL da kuma ƙungiyar MGRN sun ce sun ajiye makamansu tare da yin watsi da ƙungiyoyin nasu. Jaridar ta ci gaba da cewa sun miƙa makaman nasu ne ga magabata na yankin Agadez, makaman da suka ƙunshi manya da ƙanana da kuma albarusai da dama da motoci har kusan 15. Daga cikin waɗannan tubabbu da suka tuba har da jagoran ƙungiyar ta MGRN mai sunan Adam Chake da kuma mataimakin ƙungiyar FPL Tahir Barkai, in ji jaridar Niger Inter Hebdo. Sai jaridar La Roue de l'Histoire Info, wadda ta rubuto cewa shugaban mulkin soja na Mali Assimi Goita ya nuna hanya ganin ya bayyana tsara zaɓe a Mali don komawa kan tafarkin demokuraɗiyya, inda bayan amincewa da sabon daftarin kundin tsarin mulki da sake buɗe hada-hadar siyasa, zaman taron majalisar ministoci na ranar Laraba 27 ga watan jiya na Nuwamba na shekarar nan ta 2024 ƙarƙashin jagorancin janar ɗin Assimi Goita ya ayyana matakin ƙarshe na kai ƙarshen gwamnatin wucin gadin ƙasar, wato kai ga shirya zaɓuka, inda ya gayyaci mambobin gwamnati da su ƙirƙiro yanayi wanda ya dace don a kai ga shirya zaɓe cikin tsanaki, in ji jaridar ta La Roue de l'Histoire Info. A wani labarin na daban, jaridar La Roue de l'Histoire Info ta rubuto cewa al'ummar jihar Tawa sun yi wa tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou wani irin gagarumin tarbe a ziyarar ƙashin kansa da ya kai wa jihar a mahaifar tashi ta ɗan daji ranar 3 ga wannan watan na Disamba, inda ya je ta'aziyar babban yayan shi mai sunan Abdullahi Muhammadu wanda ya rasu ranar 1 ga wannan watan na Disamba. Duk da cikin irin yanayin da yake na alhinin wannan rasuwa.
Al'ummar Adar da suka saba ganin shi kowace shekara idan ya je hutu a ƙauyen nasu na ɗan daji ba su nuna wata kasawa ko damuwa ba ga shirya mashi gagarumin tarbe, in ji jaridar La Roue de l'Histoire Info. Sai jaridar Le Monde Aujourd'hui, wadda ta rubuto cewa wani soja mai suna Alfaruk El Bamba ya yi ruwan harsasai ga mai gidan shi mai sunan Adjudant-Chef Abubakar Abdu Gura, shugaban garejin motoci a barakin Tera. Alfaruk El Bamba shine mataimakin shi, saboda ya gargaɗe shi ya daina satar kayan gwamnati, shine ya buɗe mai wuta da bindiga ƙirar AK 47, ya yi ta harbinsa da harsasai har fiye da 30, har sai da ya ce gagarin ku, ya kuma raunata wasu sojojin biyu da suka kawo ɗauki. Amma sai dai wani soji ɗan kwana-kwana, wato na sapeur-pompier, shine ya samu ya damƙe shi. Mutane biyu dai aka ce sun mutu cikin wannan al'amari na Tera, yayin da kuma wasu biyun suka samu raunuka. Al'amarin ya abku ne wata ranar 26 ga watan Nuwamba wajajen ƙarfe 9 na safe. Shi dai wanda ya yi kisan ya saba da 'yan ɗauke-ɗauke na ƙarafa yana sayarwa, don ko a Agadez abin da ya sa aka tado shi kenan zuwa garin na Tera, in ji jaridar Le Monde Aujourd'hui. Da ƙarshe sai jaridar Le Courrier, wadda ta rubuto cewa dangane da bikin zagayowar ranar da ƙasar Nijar ta zama jamhuriya a shekara ta 1958, 18 Desambar, ana jiran wani babban jawabi na shugaban ƙasa da zai nuna turbar da za ta kai gwamnatin wucin gadi gaci. Ƙarshen shirin jaridun na wannan mako kenan, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.